قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وآله وصحبه ومن والاه وبعد. Masu kallon wannan tasha da sauraro, tashan Sunna TV, tasha mai albarka, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi Allah ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri mai albarka, wato shirin A San Gaskiya da Ɓata. Shiri ne wanda yakan tattauna musamman dangane da abin da ya shafi addinai, musamman ma addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti. Idan mai sauraro na tafe tare da mu, a wasu darussanmu da suka gabata, mun gayyato babban malami masani a wannan fannin, wato Malam Shehu Usman Abubakar, wanda ya zo daga jihar Kebbi. Allah da ikonsa, a wannan karon ma ya sake amsa gayyatar mu. Don haka kafin in faɗi darasin da za mu yi, bari in juya ta musamman don in marabci wannan baƙo mai albarka da isowansa a ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Allah shi gafarta malam, muna maka maraba da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu ta Sunna TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To masu kallo da sauraro, idan kuna biye da mu, akwai darussa ɗaya bayan ɗaya da muka dinga ɗauko su muna tattaunawa. Wanda zan iya tunawa muka tsaya a kai a wancan lokaci, mun tsaya ne akan cewa wane ne Annabi Isa alaihi salam. To yau ma da izinin Allah, taken darasinmu wane ne Annabi Isa alaihi salam kashi na biyu. Domin in ba ku manta ba a wancan karo, wane ne Annabi Isa alaihi salam, bayani ya ɗauke mu ne tsawon lokaci wajen bayaninsa da wane ne shi da matsayinsa da mu'ujizansa duka, amma kamar yadda ya zo cikin littafin Alƙur'ani. To a yau a ɗaya gefen za mu tattauna wane ne shi kamar yadda ya zo cikin littafin Bible. Allah shi gafarta malam, ka ji darasinmu na yau.
Alhamdulillah.
Cewa wane ne Annabi Isa alaihi salam, amma kamar yadda ya zo a cikin littafin Bible.
Allah ya Na'am.
Wannan sai mu fara da cewa to Allah shi gafarta malam, wane ne shi Annabi Isa alaihi salam kamar yadda ya zo a cikin littafin Bible, wato bi akasin wancan wanda muka yi a baya kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, ina mai ƙara miƙa gaisuwa ta irin ta addinin Musulunci a gare ku, da ce assalamu alaikum wa rahmatullahi once again. Kamar da malam ya sanya tambaya a gabani shine waton wane ne Yesu Almasihu a janibi na Kiristanci, waton a karantarsuwa ta addinin Kirista. To wannan tambaya ce mai muhimmanci.
No.
Da yake mun riga mun bayani matsayinsa a addinin Musulunci, kuma inda musulmi suka sanya matsayinsa a cikin addininsu.
Haka.
To kuma akwai buƙatar mu ji ɓangaren su kuma addinin Kirista, su kuma yaya suka ɗauke shi, mai matsayinsa.
No.
Alhamdulillah. Da yake idan ana magana akan matsayinsa addinin Kiristanci, to za a dube shi mafi yawa a ɓangare biyu ne. Ɓangare na farko sai mu dube shi ta matsayin da aka bashi a cikin Bible ɗin.
No.
Sannan mu duba matsayinsa a cikin a ɓangaren su Kiristoci masu bauta a cikin addinin Kiristanci.
No.
Saboda dalilin da yasa haka kuma shine wato matsayinsa a Bible tana da bambanci da matsayinsa A ɓangaren Kirista. A lokacin da kake samun mabiya addini suna biyar addinin nan sau da ƙafa, bi ma'ana suna biyar karantarsuwa addinin, suna aiki da karantarsuwa addininsu. To lokacin za ka iske babu wani khilafa, ba wani saɓani wanda yake bayyane tsakanin karantarsuwar addini da kuma aikin masu aiki a cikin wannan addinin. To amma lokacin da aka samu abin da littafi yake karantarwa daban, abin da ake aiki da shi masu aikin suke aikatawa daban, to sai a samu matsaya ta bambanta. To wannan shi yasa na ce za mu duba matsayarsa ɓangaren karantarsuwa ta Bible, sannan matsayarsa a garin ɓangaren aiki irin na Kiristoci, sai mu yi muƙaranar wannan mu fitar da matsayinsa gaba ɗaya.
Na'am, to wanne za mu fara da shi kenan?
E to za mu riƙa ɗaukan su, mu ɗauko wannan sai mu duba wannan sai mu ƙarna.
To.
Haka har zuwa inda muka fitar da matsaya cewa ga abin da dai muke ganin shine matsayinsu, matsayinsa.
Na'am.
Kuma insha Allahu ta'ala lokacin da za mu isa ƙarshen wannan muƙaranar da za mu yi, wato haɗa wa'annan guda biyu da za mu yi, to ‘yan uwa masu sauraro da kallon wannan tafiya za su gano cewa wannan shine haƙiƙanin matsayinsa a cikin addinin Kirista.
Na'am. Na'am.
To babu shakka kamar da Allah ya gaya mana subhanahu wa ta'ala cewa Ƙur'ani yana tabbatar da abin da yake cikin littattafan na baya ne. To za ka iske matsayarsa a Ƙur'ani ba ta sha bamban ba da matsayarsa a cikin Bible. Sai dai a iske an samu bambanci tsakanin matsayarsa a cikin Bible ɗin da matsayarsa a ɓangaren Kirista.
Eh.
Saboda idan kana son ka san waye mutum, to akwai hanyoyin da za ka san shi. In dai akwai wani rubutu wanda yake da tabbaci akan bayanin wannan bawan Allah, to ka je ka karanta sai ka san waye shi, ka san tarihinsa, ka san ayyukansa, ka san manufofinsa. Idan ba haka ɗin ba, idan kana da dama ka same shi sai ka tambaye shi kai wane ne kai, meye matsayinka, meye manufarka, meye ayyukanka, ya zai a gane ka.
Ya ba da tarihin kansa da kansa.
Wannan idan ka yi haka kuma ka samu ainihi bayani daga source, wato tushe kenan, inda ake cewa waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi.
Tushe.
To sai mu duba a ɓangaren Kiristoci suna da wato sun kasu kashi kashi wajen ɓangaren fahimtar su. Misali, idan ka ɗauki irin 'yan Jehovah suna da bambanci da sauran irin 'yan Roman Katolika akan fahimtar su na Yesu Almasihu.
Akan fahimtar waye shi.
Sannan akwai bambanci kuma tsakaninsu da 'yan Protestant.
To.
To za ka iske dai a layata halin za ka iske cewa akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu da suke dukkansu sun yarda da shi, ko kuma wa'annan sun yarda da wannan, wa'annan sun yarda da wannan, amma dai matsayarsa ta bambanta. Sai mu yarda wa'annan abubuwan gaba ɗaya, mu ɗauke su su ne matsayar Yesu Almasihu a ɓangaren Kiristoci.
Na'am.
Ko da ko Jehovah Witness kawai suke da wannan imanin, ko da ko 'yan Protestant kawai suke yarda da wannan, ko da ko 'yan Roman Catholic kawai suke yarda da wannan, sai mu ɗauko 'yan nan dai mu tsantsa musu mu ce wannan shine matsayinsa, sai mu duba shi akan bizani. Misali, wasu na tafe da cewa Yesu Almasihu shi wannan Allah ne.
To.
Wasu kuma sun ɗauki cewa a'a shi ɗan Allah ne. Wasu kuma sun yarda cewa a'a shi Allah ne kuma ɗan Allah ne.
To.
Wasu kuma suna ganin a'a ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, su sun yarda manzon Allah ne. Matsalan su dai ba su yarda cewa akwai wani manzo bayan shi ba. To idan ka duba wa'annan, sai kuma mu ƙara da cewa dukkaninsu sun yarda Yesu Almasihu ya zo ne domin ya ceci waton al'umma. Ma'ana waton zunubin da al'umma ta ɗauko tun daga babansu Annabi Adam shi ne kawai Ubangiji ya nemi wa za shi aiko domin ya yi ma ɗan adam irin wannan zunubin da ya ɗauko. Duk ya duba ko ina ga ba wanda ya dace da wannan aiki, sai ga a'a bari ya ɗauko ƙaunataccen ɗansa ya turo shi domin ya mutu saboda zunubin al'umma.
Wato wannan kana faɗan fahimtan wasu ne, don muna da tambaya mai kama da haka a gaba gaskiyan wannan da'awar.
Fahimtar su kenan. Eh, ba matsala, za mu zo kan wannan magana insha Allah.
Na'am.
To idan muka duba wannan cewa Yesu Almasihu dai shi Allah ne. To bayanin wannan idan ka duba tun lokacin da mahaifiyarsa ta zo da shi a gaban mutanenta bayan ta haife shi.
Bayan sun nemi bayani yaya ta samu ɗa alhali ba ta da miji. To dai musu bayani da ta kasa musu bayanin, ta ba su ishara zuwa ga shi ɗan cewa su tambaye shi ya bayanin shi ina ya fito. To cikin bayanin da yake musu, bayan ya gama gaya musu matsayinsa na cewa shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, kuma annabin Allah ne, an ba shi saƙo ne zuwa ga al'ummarsa, ya yi musu bayani ya ƙare, sai suka fara a tunanin, a wannan fa anya wannan ai Allah ne.
To.
Yaro a cikin zanin goyonsa mamarsa yana magana, wannan Allah ne.
Eh, gashi nan yana magana. Ya wuce matsayin ɗan adam.
Ya wuce matsayin Allah. Wasu suka ce a'a, ba Allah ba, dan Allah dai ne wannan, tunda jinjiri ne, a'a dan Allah ne.
To. To.
Wasu suka ce a'a, ita dai wannan mata ai Allah ce.
To kuma du.
Ba miji kuma ta haihu kuma ga ɗaya yana magana.
Eh.
Kowa ya santa mutum ne kirki ce, sannan ba ta yi aure ba, sannan ta zo da ɗa kuma ɗan yana magana cikin zanin goyo, a'a wannan Allah ce.
To.
Sai suka ce a'a, a'a wannan dai waton ɗaya ne daga cikin cikon alloli guda uku, waton Allah Allah, ruhi mai tsarki Allah, sannan shi wannan ɗan ma shi ma Allah ne.
An gama.
To idan suna fitar da waton kamar in ce suna son su fitar da irin wannan matsaya su jawo hankalin wanda ba Kirista ba ga irin wannan, sai su ce maka to ai ɗan mutum ba mutum ba ne? Sai ai mutum ne. Mutum na haihuwan doki? Zai yi mutum shi haifi kare?
Mm.
To ai ɗan mutum mutum ne, ɗan Allah ko ai Allah ne.
To.
Idan aka ce wannan ɗan jaki ne, baka taɓa ganin jaki ya haifi kare ba.
Ko kusa.
Ko jaki ya haifi kyanwa ko Musa. Ka fahimta? Sai dai a ce a jaki zai haifi jaki dan uwansa.
Haka ne.
To idan aka ce wani ɗan Allah ne, to kenan shi ma Allah ne.
To.
To a matsayin su dai shine Yesu Almasihu, ko dai wasu ɗauki cewa Allah ne ko ɗan Allah ne ko kuma Allah ne kuma ɗan Allah ne, duka biyu dai. Amma za mu zo ga bayani yadda za a yi waton da uba da ɗa su zama ɗaya, shekarunsu ɗaya, girmansu ɗaya, komi nasu ɗaya, ba su da bambanci.
Na'am.
Waton kai ka haifi ɗa kuma ku zama shekara ɗaya.
Haka.
To za mu duba dai mu gani. To idan muka duba kuma ɓangaren karantarsuwa ta Bible, kamar da muka fara tsaro shi a wancan darasin da muka yi a gaba, za mu gano cewa ɓangaren karantarsuwa ta Bible ta nuna cewa ba haka ɗin ba. Yesu Almasihu da kanshi ya nuna cewa shi ba Allah ba ne, shi ba ɗan Allah ba ne, kuma shi bawan Allah ne. To sai matsaya kuma ta uku shine cewa ya zo ne domin zunubin da muka ɗauko daga annabi Adam, shi ya mutu saboda wannan zunubi. Duk wanda ya imani da shi ya ba da gaskiya da shi, to wannan zunubin za a wanke masa shi. Ba zunubin kaɗai ba, duka laifin da ka aikata idan ka ba da gaskiya ga Yesu Almasihu, wannan zunubin naka za a wanke shi gaba ɗaya. To za mu duba wannan shi kuma a cikin karantarsuwa ta Bible mu gani, shin haka ne Yesu Almasihu ya zo ne domin ya mutu saboda zunubin al'umma, ko kuma a'a yana yiwuwa a samu wani wanda bai yi laifi ba amma ya mutu a kan zunubin waɗanda suke da laifi, a kan laifin wasu mutane?
Na'am. Na'am.
Duk za mu duba mu ga menene gaskiyar wannan al'amari.
Na'am. Haka ne.
Mu ɗauki gaba ta farko.
Na'am.
Waɗanda suke ganin cewa Yesu Almasihu Allah ne. Waɗanda suke ganin Yesu Almasihu Allah ne, akwai abin da suke tsinkaya gare su a matsayin su dalilin cewa Allah ne. Saboda akwai wasu ayyuka ko siffofi wanda suka keɓanta ga Allah kawai. Suna ganin Yesu Almasihu yana da irin waɗannan siffofin ko kuma wasu maganganun shi da ya furta. Dama akwai maganan da Yesu Almasihu yake yi wanda ba su fahimce shi ba.
To.
Shi yasa yake magana cikin littafin Matta a Sura ta 13 aya ta 13, yake cewa seeing they see not, hearing they hear not, neither do they understand. Waton summun bukumu ummun fahim la yaqiluna kenan. Waton ba su gani, ba su ji, kuma ba su ganewa. Yana ce musu magana amma ba su gane abin da yake karantar da su. Saboda haka ko da yaushe su riƙa ba maganganunsa wasu ma'anoni wanda ba shi yake nufi ba.
Na'am.
To za mu duba irin wannan maganganun da ya faɗa, mu duba irin matsayin da suka ba maganganun, sai mu duba kuma haƙiƙanin gaskiyar abin da wannan magana take nufi. To muna magana kan cewa wasu sun imani da cewa shi Allah ne akan dalilai misali kamar irin wanda zan ba da misalin su sannan in yi bayani.
Na'am. Na'am.
Na farko, idan za mu fara da maganganun shi Yesu Almasihu da kansa a cikin Bible, akwai inda yake cewa waton "I and the Father are one." Ni da Ubangiji ko kuma da babana duka ɗaya muke. Sai suka ɗauki cewa abin da Yesu Almasihu yake nuhi nan cewa shi da Allah abu ɗaya ne, shi ma Allah ne kamar da Allah yake Allah.
To.
To sai mu duba wannan magana tashi, mu duba fahimtar da suka yi mata, sannan mu dibi kuma bayanin da shi littafi mai tsarki ya yi akan wannan magana.
Wato su masu da'awan cewa shi Allah ne, wannan tana daga cikin hujjansu.
Wannan daga cikin hujjansu cewa Yesu Almasihu ya buɗe bakinsa ya ce ni da uban duka ɗaya ne, "I and the Father are one."
Na'am.
To kuma idan masu sauraro da kallon wannan shirin suna biye da mu, za su tuna shirin da muka yi wanda suka cikin shirye-shiryenmu na baya da muka gabatar, mun yi magana cewa idan Yesu Almasihu ya ce Father, yana nuhin Ubangiji, ba yana nuhin uba irin wannan biological father ba wanda zai haife ka ta hanyar mata da miji, ba shi ba.
Lalle kuwa.
Saboda ya buɗe bakinsa ya gaya musu a cikin littafin Matta Sura 23 aya 9, yake ce musu, "Do not call any other person, anybody on earth your father, for you have only one father who is in the heaven." Kada ku kira kowane mutum a bayan ƙasa, a doron ƙasan nan, matsayin babanku, saboda baba uba gare ku guda gare ku wanda shike shine wanda ke sama. To idan aka ce kada kira kowa babanka, kuma kai ka san ga babanka da yake ya haife ka da mahaifiyarka, kuma ka ce ba shine babanka ba, ba ma'anan ka gidan ba. Ma'ana ai kowa na da baban shi, don shi da kansa Yesu Almasihu ya ce musu, "You are not born of your father Abraham." Wato idan ku ba ku aiki irin na Ibrahim, lalle ku ba ɗayan Ibrahim ba ne. Da suka ƙara ba shi haushi ma sai ce kai ku ɗiyan babanku ne shaiɗan. Ashe ya san mutum bai da baba a duniya kuma ya kiransu ɗayan wane? To abin da an ma'ana abin da Yesu Almasihu yake nufi da uba a nan, yana nufin Allah subhanahu wataala.
Na'am.
Shi yasa lokacin da yake cewa "I and the Father are one", wannan magana tana nan cikin littafin Yohana Sura 10 aya ta 30, cewa ni da uban duka ɗaya ne. To ma'anan ni da uban duka ɗaya ne, sai ka koma kaman aya ta 23 ka karanto labarin, sai ka gano me yake nufi. Yesu Almasihu yana magana a nan inda yake cewa waton kaman abin kiyonsa su ne waɗanda aka aiko shi zuwa gare su. Idan ya karantar da su abin da uban ya gaya masa, suka bi shi. Duk wanda ya bi shi kenan ya bi uba ɗin, wanda ya karɓe shi ya bi uban, saboda karantar su da uban ya bashi ya gaya musu shine yake gaya musu. Kenan kamar dai abin da ayar Qur'ani ke cewa man yuti rasula faqad ata Allah.
Na'am.
Wanda ya wa manzo da'a, to kamar yayi wa Allah da'a ne.
Ya yi wa Allah.
Ko Kuma ba shi ba ne Allah.
Gashi kuma ba shine Allah.
Wato duk wanda ya wa manzon Allah da'a, to ya wa Allah da'a, saboda me? Ya bi abin da Allah ya aiko wannan manzo din.
Haka ne.
Saboda haka babu wanda zai iya ƙwace su a hannuna, kamar yadda ba wanda zai iya cire su a hannun uba, shine a hannun Ubangiji. Kenan in sun bi karantarsuwa ta, sun bi karantarwar Ubangiji. Yadda ba su za ka iya jaye su ga wurina ba, ba za ka iya jaye su daga wurin Ubangiji ba, saboda I and the Father are one, ni da shi duka ɗaya ne.
Na'am.
Kaga asalin wannan magana shine a wurin karantarsuwa duka ɗaya suke. Wannan ana magana in terms of doctrines ne and teachings, karantarsuwa da dokokin Ubangiji duka ɗaya suke, shi da Ubangiji ba bambanci. Ubangiji ba zai ce ai wannan ba, shi ya ce ga abin da ke son ayi, a'a. Abin da Ubangiji na ya ce shi ma shi yake son ayi.
Haka ne.
Shi yasa yake cewa a cikin littafin Yohana Sura 4:34 yake cewa, "My food is to do the will of he who sent me." Abin da abinci na shine in cika aikin wanda ya aiko ni. Saboda haka ba za shi yi Ubangiji ce ga abin da za a yi ba, shi kuma ya ce ga nashi, a'a, wurin karantarsuwa duka abu ɗaya suke.
Na'am.
Haka ma ya sake magana a cikin littafin Yohana Sura 5:30 ya ce ni karan kaina ba zan iya komi akan kaina ba. Idan na jiya ga Ubangiji, wato ga Uba shine ga Ubangiji, haka nake aikatawa. Yace, "As I hear I judge, and my judgment is just." Kuma abin da ke aikatawa gaskiya ne, saboda ba ina bin son rayuwata ba ne, amma ina bin son wanda ya aiko ni ne. Haka ma idan ka duba cikin littafin Luka Sura ta 12 aya 30 zuwa ta 40, yake yi magana Yesu Almasihu yake cewa, "I have not spoken of myself." Ni ba ni magana akan kaina. "But the Father who sent me has himself given me the command of what I should say and what I should speak." Amma Ubangijin da ya aiko ni shi ya bani a wannan command, Wato umarni, abin da zan faɗa da kuma abin da zan gaya wa mutane, shi ya bani umarni. To saboda haka abin da yake karantar da ku shine abin da Ubangiji ya gaya mai ya karantar da ku. Haka ma a Qur'ani kana ganin zai ce ma Allah yawmul qiyamah, ce ma qultu lahum illa ma amartani bi, ban gaya musu komai ba sai abin da ka bani umarni in gaya musu. A cikin sura ta 5 aya 115.
Haka ne. Haka ne.
Ban ce masa komai ba sai abin da ka bani umarni in gaya musu.
Haka ne.
To wannan shi ya tabbatar da karantarsuwa yake nufi, ba yana nufin suna ɗaya a wurin power da authority da iliminsu da komai ba.
Wato duka dai waɗannan ayoyi da ka kawo raddi ne wa masu da'awan cewa shi Allah ne, sakamakon wancan zance da ya faɗa.
Na'am. A kan wancan hujja, madalla, sakamakon zancen da ya faɗa a cikin Yohana Sura 10 aya 30.
Eh, na'am.
To inda za mu ƙara gane ba yana nufin ɗaya suke da Ubangiji ba.
Mm.
Mu duba lokacin da aka tambaye shi yaushe ranar kiyama za ta zo.
To.
Kaga wannan ilimi ne na gaibu ko?
Mm.
Ilimi ne na gaibi wanda ba wanda ya san wannan rana sai Allah.
Sai Allah.
In ko Yesu Almasihu shi da Ubangiji ɗaya ne, da ko idan Ubangiji ya san wannan rana shi ma ya kamata a ce ya sani.
Mm.
Da aka tambaye shi a cikin littafin Markus, shine littafin Mark kenan, sura ta 13 aya 32, da littafin Matta, shine Matthew kenan, sura ta 24 aya 36.
Mm.
Aka yi mai tambaya yaushe ne wannan duniya za ta zo ƙarshe. Sai ya ce of that day and that hour knows no man. Wannan rana da wannan lokacin da duniya za ta tashi ni ban sani ba, ba mutumin da ya santa.
Mm.
Not the son, sanan ni ke na ban sani ba. But God alone, not the angels in the heaven, mala'iku a sama ba sani ba. Ya ce but God alone, Allah kaɗai ya san wannan lokaci. Shin me ya hana Yesu Almasihu in shi daidai yake da Ubangiji, tunda ya san Ubangiji ya san wannan lokaci, ai da shi ma ya gaya wa mutane ga lokacin.
Mm. In wancan da'awan na cewa a one.
Cewa da aka yi su ɗaya ne da shi da Ubangiji duka ɗaya ne, to yaya aka yi Ubangiji ya san lokacin da duniya za ta ƙare shi ɗin bai sani ba?
Mm. Mm. Amma shi bai sani ba.
Haka ma a cikin littafin Matta sura ta 19 aya ta 20 ta 16 zuwa ta 17, da littafin Markus sura ta 10 aya ta 17 zuwa ta 18, da littafin Luka sura ta 18 aya ta 16 zuwa ta 19, aka tambaye shi aka ce mai ya kai managarci, suna gidan shi wato abun nan sun kira shi managarci.
Mm. Mm. Mm.
Sai ce ah, why do you call us me good? Don me kuka kira ni managarci?
Mm.
No one is good but God alone. Ba wanda ake ce mai managarci in ba Ubangiji ba. To shi in Ubangiji ne ya aka yi yake cewa kuma ka a kira shi managarci, Ubangiji kawai a kira managarci?
Wannan ma dai ya nuna dai ba ɗayan suke ba.
To kuma Bible ya tabbatar da Ubangiji ne kawai ake kira managarci. Wannan cikin littafi abun nan na farko na Chronicles cikin tsohon alkawali a sura ta 16 aya 34 cewa God is good.
Na'am.
Shi kuma ya ce why do you call us me good? Don ku kira ni good? No one is good but God alone. Ya tabbatar da wancan magana cikin tsohon alƙawali. Da ma in ka tuna ba ku manta ba, a cikin darasin na baya mun gaya muku Yesu Almasihu ya ce ya zo ne ba don shi kawo sabon sako ba, amma shi tabbatar da abin da yake can cikin tsohon alƙawali.
Mm. Mm. Haka ne.
To sai gashi kuma yana ƙara tabbatar da shi a tsohon alƙawali a abin nan Chronicle sura na farko sura ta 16 aya 34 an ce only God is good.
Mm.
Sai gashi nan ana kiran Yesu Almasihu good master. Ya ce why do you call us me good? No one is good but God alone. Don me kuka kira ni good, managarci? Ai babu wanda ake kira ni managarci in ba Allah ba shi kaɗai.
Haka ne.
Kamar yadda kasancewa kuma Bible ya tabbatar, kamar da Qur'ani ya tabbatar cewa la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illa Allah, ba wanda ya san gaibu cikin samai a ƙasai, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba.
Mm.
To sai gashi Bible ya tabbatar da haka a cikin Kubawar Shari'a sura ta 29 aya ta 29 yana cewa the knowledge of the hidden things belongs to God alone.
Mm.
To shi yasa kiyama tana daga cikin hidden things, abubuwa na gaibi. Da aka tambaye shi ya ce bai sani ba, Allah kaɗai ya sani. Ashe in ko da a wadda suke yi na cewa Yesu Almasihu ya ce I and the Father are one, ni da Ubangiji duka ɗaya ne, da ko sun zama ɗai sun yi tarewa a sanewa na gaibi.
Mm.
Da Ubangiji ya san gaibi shi ma ya san gaibi. Da Ubangiji ya zama good shi ma ya zama good.
Mm.
Wannan ya nuna cewa shi ba Ubangiji ba ne kuma ba ɗaya suke ba.
Na'am. Na'am.
A lokacin da a waton shedan ya ɗauki shi zuwa tsibiri, sun samu irin wannan.
Mm.
Da ya ce ya gwada masa al'amuran rayuwar duniya, ya ce ya bauta masa don ya bashi wannan. Sai ce ka ja daga nan shedan, ai yana rubuce cikin littafi cewa Ubangiji kawai za a bautawa kuma shi ɗaya za ku yau bauta.
Mm.
For it is written, thou shalt worship none but God and only him thou shalt serve.
Na'am.
Ka ku bauta wa kowa sai shi, kuma shi kaɗai za ku yi wa bauta.
Mm.
To ashe inda ɗaya suke da Ubangiji, da ya ba da umarnin cewa ayar da shi da Ubangiji duka ɗaya ne.
Na'am, to duka dai waɗannan dalilai ne da suke kore Allahntakansa.
Duka wannan dalilai ne daga cikin dalilai ne wanda suka kore cewa shi Allah ne akan hujjan nan ta Yohana Sura 10 aya 30. Bayan haka a Yahudawa sun zo wurinsa, sun yi masa tambaya kamar yadda suka wa Annabi Musa a cikin Kubawar Shari'a Sura ta 6 aya ta 4 cewa wace doka ce ta farko mafi inganci. Sun wa Yesu Almasihu irin wannan tambaya a cikin littafin Markus Sura ta 12 aya ta 28 ta 29. Suka ce mishi wace doka ce ta farko, doka mafi inganci? Ya ce musu doka ta farko mafi inganci shine ku sani Allahnmu nan Allahnmu guda ne. Allahnmu wato shi da ku Allahnmu guda ne. Ashe in ɗaya ne da shi da Ubangiji, ya zai kira Allahnsu abun nan?
Gaskiya ne.
Bayan haka nan kuma lokacin da Yesu Almasihu na cikin tsananin hali, ana batun a kashe shi, an kulla masa sharri da makirce makirce da za a kama shi a kashe. Yesu Almasihu abin da ya yi a cikin littafin Matta Sura 26 aya 39 da littafin Markus Sura 14 aya 35 da littafin Luka Sura 22 aya ta 41 zuwa ta 43, faɗuwa ya yi da goshinsa a ƙasa yana addu'a ga Ubangiji ya kare shi. Me yasa bai kare kanshi ba in shi ma da Ubangiji duka ɗaya ne? Ashe Allah na roƙon wani Allah? Ashe Ubangiji na koma ga wani neman taimako ga wani Ubangiji? Bai kamata a ce Ubangiji na kuma yana neman taimako ga wani ba.
Haka ne.
Wani wuri ma kuka yake yana "Eloi, Eloi, lama sabatani, my God, my God, why have thou forsaken me?" Ubangiji na, Ubangiji, don yaya ka ƙyale ni? Don me ka sake ni? Za a kashe ni, ka fita batuna, kai abandon nawa. Wannan duka hujjoji ne masu tabbatar da cewa da shi da Ubangiji ɗaya ne in terms of power, in terms of authority, da ko tabbas Yesu Almasihu yawa kansa maganin abu ne taso masa, bai je wajen nema ga wajen wani Ubangiji ba. Wannan na ɗaya daga ciki. To sai kuma tunda muna magana kan lafazin da ya faɗa ne, to Yesu Almasihu tabbas ya faɗa a cikin Yohana Sura 10 aya 30 cewa "I and the Father are one", ni da Ubangiji nan duka ɗaya ne. To amma sai gashi ya sake faɗa cikin littafin wannan na Yohana kuma Sura ta 14 aya ta 28, yake cewa "For the Father is greater than I." Ni da Ubangiji duka ɗaya ne, a Ubangiji nan ya fi ni. To sai kun gaya mun yanzu nan, yaya za ka haɗa wa'annan guda biyu? Duka Yesu ke magana a halin yanzu. Nan ya ce da ni da Ubangiji duka ɗaya nake, ɗaya muke. Nan kuma ya ce Ubangijin ya fi ni. Sannan bayan ya irin wannan magana, sai kai Bulus wanda ka ƙirƙiro Kiristanci ka ƙara tabbatar da wannan magana a cikin wasiƙa ta farko ta Korintiyawa Sura ta 11 aya ta 3, kake cewa "The head of every man is Christ", wanda ai shugaban kowane mutum shine Yesu Almasihu. Sannan "The head of every woman is her husband", wanda ai shugaba ko kuma sama akan kowace mace shine mijinta. Sannan ya ce "The head of Christ is God", shugaban Yesu Almasihu shine Ubangiji. To kuma ga inji Bulus.
In ji shi ma Bulus da kansa.
To kuma gashi yanzu sai a ce kuma ɗaya suke. Kuma an ya Yesu Almasihu ya tabbata Ubangiji ne ya aiko shi. Ashe Ubangiji na aiko wani Ubangiji? Ai Allah ya ce law kana fihi ma alihatan illallah la fasadata.
La fasadata.
A cikin sura ta 22 aya ta 21 a Qur'ani Allah yake cewa haddibin da akwai wani Ubangiji tare da Ubangiji, a ce akwai wani sun zama biyu, then there will have been pandemonium on earth. Da an samu rikici, da an samu tashin hankali, da an samu hirgitsa. Wannan zai ce abin nan za a yi ruwa nan garin, wannan ce a'a ba za a yi ba, can za a yi. Kamar da Allah ya ce kuma abin nan la zahaba kullu ilahin bima
Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'dhum ala.
da da kowane Ubangiji ya tafi da abin da ya halitta. Sai ya ce to tunda abin ya zama kai ɗauki naka, na ɗauki nawa, kai ɗauki naka. Sai Allah ya ce a'a, haza khalqullah fa aruni ma za khalaqa alladhina min dunihi. Duk abin da ya gani Allah ya halicce shi, to ka gaya min menene Yesu Almasihu ya halitta? Akwai shi? In ba haka to ba da suke da Ubangiji ba. To wannan aya a takaicen takaitawan bayani, su Kiristoci suna riƙe da ta a matsayin cewa dalili ne gare su na cewa Yesu Almasihu Ubangiji ne. Sannan ga bayanai tattare a cikin Bible wanda suka tabbatar da cewa wannan ayar ba ta ba da waton a matsayin Ubangiji ga Yesu Almasihu, saboda babu inda yake ɗaya da Ubangiji.
Na'am. To hujjoji da dalilai suna nan mai yiwuwa da dama.
Na'am.
Don gashi duka a Bible ɗin aka kawo.
Na'am.
Nan sun ce kuma sannan Shi kansa ya warware, wasu ma sun warware.
Na'am.
To wannan sai ta kai mu ga tambayan cewa idan ba ɗan Allah ba ne shi, to menene gaskiyar zancen da ake cewa lalle manzon ne, amma Allah ya aiko shi ne saboda ainihin ya ɗauke wa bayi zunubansu, ma'ana ya zo ne da dalilin ya ɗauke zunuban bayi?
Na'am. To duk da ka shiga wannan tambaya, a ina ganin daga cikin dalilansu na cewa Yesu Almasihu Allah ne guda kacal muka kawo, kuma akwai wanda suka fi wannan ƙarfi ma, wanda ya kamata a kawo su dalilan da suka nuna cewa shi Allah ne a wurin ɓangaren Kiristoci.
To.
A kamar in baka misalin magana ta biyu.
Eh, to sai a kawo taƙaice saboda lokaci. Muna da tambayoyi amma ina ga lokacin ba zai bar mu nan ba.
Na'am. To ya, ina tunanin waton duk da yake akwai matsayin lokaci, akwai ayoyin da dama wanda in kayi maganin wannan ga mai sauraro, shi wanda yake ba musulmi ba, Kirista ne, to zai laɓe ga wancan.
To.
Wanda suka yi akwai buƙata a tsakalar su ko da taƙaice. Kamar misali, zaka ji misali a Yesu Almasihu ya ce yana gaya ma Peter, Peter ya gaya mishi, "Ka nuna mana Ubangiji mu gan shi mana."
Eh, ƙwarai kuwa. To.
Sai ya ce, "A Peter, har yaushe zaka zauna tare da ni baka san Ubangiji ba har yanzu? Ai he that has seen me has seen the Father." Wanda ya gani ai ga Ubangiji. Sai suka ce, "A to ai ya ce Ubangiji ne."
Wato kalman tana kama da wancan na farko.
Madalla, akar makala, akwai irin wayannan da yawa wanda akwai buƙata a hito su, shi Kirista da ke saurare, ba shi musulmi ba. A Kirista da ke saurare wanda ake karanta mishi wannan aya a cikin cocinsa, a nuna masa cewa Yesu Almasihu Allah ne saboda wannan, ko Ubangiji ne saboda wannan, ya gano cewa wannan shirme ne, bai da alaka da zaman Yesu Almasihu Ubangiji.
To yaya warwaran wannan take?
To, Madalla, to kaga wannan ai ko darussan da muka yi gaba a baya sun walwale wannan magana.
wanda ya gani ya ga Allah. To.
Da mai sauraro da kallon mu yana tare da mu cewa yi Peter, a har yaushe zaka tsaya da ni kuma har yanzu baka san Ubangiji ba? Ai wanda ya ganni ya ga Ubangiji. He that has seen me has seen the Father. Wannan magana da Yesu Almasihu ya yi tana cikin abin nan littafin Yohana sura ta 14 aya ta 9.
Na'am.
To sai gashi an samu Yesu Almasihu ya sake wata magana cikin littafin Yohana sura ta 5 aya 37, yake cewa, "The Father is he whom you have neither heard his voice at any time nor seen his form."
To.
Ba ku taɓa jin maganarsa ba kowane lokaci, sannan ba a taɓa ganin kamansa ba. To kuma nan ya ce wanda ya gani ya gan shi. Ina fatar ka fahimci ne.
Na'am.
Sannan ayoyin Bible sun tattara kamar da muka karanta kwanukan baya cewa misali a cikin littafin Yohana sura 1 aya 18 da littafin Yohana na farko sura 4 aya 12 sun tabbatar da babu wanda ya taɓa ganin Allah. No man has ever seen God.
To.
To in no man has ever seen God, sannan Yesu Almasihu ya ce wanda ya gani ya ga Ubangiji, to sai mu ce ya za ka haɗa wayannan guda biyu?
Lallai akwai buƙatan warware su.
Ashe ko ba Ubangiji ban tunda an gan shi. In ko Ubangiji to ba za a gan shi ba. Ba shi kaɗai ba, ai aya ta tabbatar a cikin Fitowa, shine Exodus. Aya ta tabbata a Fitowa, Exodus sura 33 aya ta 20, that no man will see God and live. Kwagga Ubangiji zai mutu, ba zai rayu ba. Ashe ko da Yesu Almasihu Ubangiji ne, da duk wanda ke tare da shi sun mace da suka gan shi, da duk sun mutu tuntuni.
Tunda sun gan shi ba.
Wannan shi ya nuna cewa Ubangiji Yesu Almasihu ba Ubangiji ba ne. Akwai wata aya har yanzu a cikin Yohana sura ta 4 aya ta 24 da aka ce Ubangiji shi Allah spirit ne, kuma saboda haka you worship him in spirit and in truth. Wato abin da a spirit kenan wanda invisible, ba a ganin shi, he is spiritualized, eh? So tunda Allah spirit ne, you don't see him, amma you worship him in spirit and in truth. To Yesu Almasihu spirit ne? Shin shi spirit ne? To Yesu Almasihu ya tabbatar musu cewa shi ba spirit ba ne. Lokacin da aka ce ya mutu ya taso, da ya zo cikin sahabbansa, tsoro ya kama su da suka gan shi. Na farko, me suke ji wa tsoron wanda suka sani sun gan shi? Abin da suke ji wa tsoro, saboda lokacin da aka ce an gice da shi, babu ɗayansu wanda a wurin ba wanda ya gani. Saboda Yesu Almasihu ya faɗa a cikin littafin Markus a sura ta 14 aya ta 50, yake cewa a lokacin da yake cikin halin mai tsananin hali, ya ce dukkaninsu sahabbansa, disciples nashi gaba ɗaya, sun yadda shi sun sheƙa. They forsook him and they fled. Sun bar ni sun gudu. Saboda haka babu wanda ya gaya da ya ƙarasa.
Idan aka ce an kashe shi, an gicire, cikin su ba wanda gani, duka labari suke ji cewa ai an gicire shi, ai an kashe shi, duk labari suka ji. Saboda haka sun ji labari suna tsammanin ya mutu. So wanda ya mutu ko ya taso, za su tsammanin su gan shi as a spirit, saboda Bible ya ce abin nan resurrected bodies, wato matattuwan suka taso, they are spiritualized, they are angelized, they are immortalized. Wannan magana tana cikin littafin Ibraniyawa sura ta aya 27, da littafin Luka sura ta 20 aya 36, da littafin Kronika na farko, wato Korintiyawa na farko sura ta 15 aya ta 42 zuwa ta 44, da kuma littafin Markus sura ta 12 aya ta 25, cewa wanda ya mutu ya taso yana in the form of spirit. Ba ka iya ganin shi kamar yadda kuka ganin fina-finai ana yin sai ga spirit, ba a ganin haske ɗaya gani na tafiya. To wanda ya mutu taso haka yake. Sai Yesu Almasihu ya ce, to ku riƙe hannuna ku taɓa ku ji, ina da tsoka da ƙashi. For I have bone and flesh, for spirit has no bone and flesh. Ya bambanta kansa da spirit ɗin. Ya ce da ya ga sun ji tsoro ba su gane shi ba, sai ya ce musu, a to ku taɓa ni ku ji mana, ina da tsoka ina da ƙashi. Spirit ko baya da tsoka baya da ƙashi. Yana gaya musu cewa ba tasowa ya ba, shine kashi da suka sani. Ba su yadda ba, sai ce akwai abinci nan, ku bani in ci. Sai suka ba shi abinci. Zai babu ya ce as he broke the bread, their eyes were open. Yadda ya fara cin abinci, irin addu'an da yake yin zai ci abinci, yana wannan addu'an suka gane, oh, lalle Yesu Almasihu ne. Their eyes were open kenan, sun gane shi.
Eh, idan su ya buɗe.
To abin da nake so in faɗa anan shine Allah a cikin littafin Yohana sura 4:24 ya tabbata Allah spirit ne. Saboda haka you worship him in spirit and in truth, kamar da Bible ya faɗa. To Yesu Almasihu ya ce shi ho ba spirit ba ne a taɓe shi a jina da kashi da tsoka. Kuma ba su yadda bai kace a bashi abinci ya ci, kuma Allah baya cin abinci. Duka ya tabbatar musu cewa dai ba shi din ba ne Ubangiji.
Haka ne.
Kamar da ba ya ce musu wanda ya ganni ya ga Ubangiji. To abin da yake nufi shine shi ɗan saƙon Ubangiji ne. Saboda haka duk abin da yake son ka samu ga Ubangiji, ka zo ka bincike ni in gaya maka yadda za ka yi. Idan kana son gidan aljanna, ka zo in maka bayani ya ake samun shi. Sai ka samu aljanna. Shi yake ne wanda ya gani ya ga Ubangiji, kenan za ka samu saƙon Ubangiji zuwa gare shi. Shi yasa da suka tambaye shi, suka yi mai tambaya cewa yaya za mu shiga gidan Ubangiji, wato gidan aljanna kenan, a cikin littafin Yohana sura ta 17 aya ta 3, sai ya ce musu wannan shine hanyar shiga gidan abin nan Ubangiji, that they should know you as the only true God and Jesus Christ whom thou have sent. Sai sun san ka matsayin kai kadai ne Ubangiji, kai kadai ne Ubangiji, sannan su san Yesu Almasihu matsayin dan saƙonsa, manzonsa. Kaga nan ma ya bambanta kansa da shi da Ubangiji.
Na'am, to akwai wata shubuhar, malam, da suke bugawa da ita?
Da wani abu?
Wata shubuhar da suke jingina masa
Kwarai da gaske.
To.
Banda wannan kenan ko?
Yawa, banda wannan.
Banda wannan akwai kuma magana ta gaba.
Na'am.
A har yanzu a cikin littafin Yohana sura ta 14 aya ta 6 zuwa aya ta 10, yake ce musu, I am in the Father and the Father is in me. I am in the Father and the Father is in me. Ni ina cikin Ubangiji kuma Ubangiji na cikina. Kenan ai duka ɗaya ne. Sai su ce to wannan ma nuna Ubangiji ne. So cikin taimakon Allah sai gashi kuma cikin wata aya cikin sam littafin Yohana sura ta 17 aya ta 21 zuwa ta 22, Yesu Almasihu ya ce mabiya ne, disciples ɗin shi, sahabbansa, su they are in him, he in them, dukan su kuma they are in God.
To.
Wato su suna cikin shi kamar da shi yake cikin Ubangiji, sannan su dukan suna cikin Ubangiji. Kenan in shiga ne cikin Ubangiji yasa ya zama Allah, to su ma duk allolin ne.
Su ma almajiran Eh, alloli ne kenan. Ƙwarai kuwa.
Kaga shi Kirista wanda bai san da wannan bayani ba, bai san da wannan aya ba, an karanta mai can an ce Yesu Almasihu ya ce ina cikin Ubangiji, Ubangiji na cikin, I am in the Father and the Father is in me. Wannan ya sa Ubangiji ne. To ga wata aya da ya ce mabiyansa su ma suna cikin sa kamar da yake cikin Ubangiji, sannan su duka suna cikin Ubangiji, sun zama ɗaya. Kenan in shigansa cikin Ubangiji ko shigan Ubangiji cikin sa yasa ya zama Ubangiji, to su ma sahabbansa su ma uwayen giji ne.
Haka ne.
To ina fatar an fahimci wannan. So ko da an kawo wannan shubha ka san yadda za ka yi ka watsar da ita.
Warware ta.
Sannan bayan haka har yanzu akwai wata inda Yesu Almasihu yake cewa a cikin Bible, yake cewa, I am the way, the life and the truth. No one comes to the Father except by me. Ni ne gaskiya hanya, ni ne kuma rayuwa, ni ne gaskiya, babu mai shiga gidan Ubangiji ta hanyata. Duk da yake wannan ba yana maganar shi Allah ba ne, amma shi ne kaɗai hanyar zuwa shiga gidan Ubangiji.
Ba Yesu Almasihu ba, duk wani manzo da ya zo daga Allah shine hanya, shine kuma gaskiya, kuma ta hanyarsa kawai zaka samu shigar Ubangiji, shine Allah ya aiko shi zai nuna maka da zaka yi.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka idan muka ce Yesu Almasihu ne kawai hanya, to kenan da bakin Annabi Adamu zuwa Idrisa, zuwa Ibrahimu, zuwa Ismaila, zuwa Ishaqa, zuwa Yaquba, zuwa duk annabawan da aka har zuwa Musa da Haruna, duk gaba ɗansu za su shiga cikin wuta ne kenan, saboda ba su bi ta hanyar Yesu Almasihu ba. Sun zo sun wuce kamin shi zo, kuma shi kaɗai ne hanya.
Ƙwarai kuwa.
To ya za a yi da su kenan?
Ƙwarai.
Dukkanin al'umma da suka gabace shi, da annabawan da mutanen su gaba ɗaya, dukkaninsu ba za su shiga gidan aljanna ba, saboda ba su bi ta hanyar Yesu Almasihu ba.
Haka ne.
Ya zo bayan sun wuce. Akwai
Don haka dai wannan magana nasa tana nuna cewa ga mutanensa ne.
ga mutanensa a lokacinsa, ga mutanensa a lokacinsa shi kaɗai ne hanya.
Eh. Eh, kamar yadda kowane annabi ma.
Madalla. To kuma shi ga mutanensa a lokacinsa kawai, don ya tabbatar musu kuma bayan ya wuce wani na zuwa, in ya zo yanzu shine hanya da rayuwa, kuma shine gaskiya, shi kuma ta hanyar shine kawai za a shiga Ubangiji, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan shine ya zo bayansa, ya gaya musu, ya ce musu, "It is expedient for you that I should go away, for if I do not go away, the helper will not come to you, but if I go away, he will come to you." Ya fi muku sauƙi in daga in wuce. Kamar yadda yake cewa, iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'il inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di. Zai zo bayana, bayan na wuce zai zo. Shine ya ce musu, "It is expedient for you that I should go away, for if I do not go away, the comforter, the helper will not come to you, but if I go away, he will come to you." To in ya zo nan dole ku bi shi. Don ya gaya musu har yanzu yake ce musu a idan shi wannan ya zo, he will abide with you forever. Saboda haka ku bi shi. To wannan magana da nake karantawa a ta cewa abin nan, Yesu Almasihu ya yi magana na cewa "It is expedient for you I should go away," tana nan cikin littafin Yohana sura ta 16 aya ta 7 zuwa aya 9.
Eh. Wannan ai muna zuwa kan wannan ma, Allah shiga gafarta malam.
Eh, tun na riga na faɗa, sai in ba da abin nan.
Eh, to muna zuwa kansa musamman shi Annabi Muhammadu, da mu yi wani darasi na musamman game da shi.
To masha Allah, masha Allah.
Shin bisharan zuwansa ya zo a Bible? Waye shi ko menene siffofi da alamun zuwansa?
To insha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan muna tafi a kai. Mu dawo kan wancan shubuha tasu.
Gaba ta guda, gaba ta guda.
Eh, na'am.
Akwai Yohana sura 1 aya 1. Wannan sun fi komai amfani da wannan. Yohana sura 1 aya 1.
Na'am.
Wato sura 1 aya ta 1. Inda take cewa wato, "In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God."
To.
Daga farko kalma, akwai wata kalma ce.
Uh-huh.
Ita wannan kalmar tana tare da Ubangiji, kuma wannan kalmar Ubangiji ce.
To.
Wannan sun yi kuma amfani da wannan, "In the beginning was a word, and the Word was with God, and the Word was God."
To.
To inda abun nan yake da haɗari sosai shine Alƙur'ani ma ya tabbatar da Isa kalmar Allah ne.
Eh, kalima.
Kuma ga sun ce in the beginning, wasu su ce maka, ah, shin kai kalman ka ba kai ba ne? Idan ka yi magana yau da wannan magana ka sai a ɗaure ka. Ashe magana kai ne. Ba haka ba ne? To kuma gashi Qur'ani ya tabbatar cewa Isa kalmar Allah ne. Allah ya gaya mana a cikin sura ta 4 aya ta 171 yake cewa, "Ya ahli kitab la taghlu fi dinikum wa la taqulu Allah illa al-haqqa, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu min, fa aminu billahi wa rasulihi wa la taqulu salasa intahu khairul lakum, innamal Allahu ilahun wahid."
Why?
To gashi Allah ya kira shi ya ce musu, ya ku mutanen littafi, Yahudawa kenan da Nasara, kada ku wuce iyaka a cikin addininku. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa, kada ku faɗi wata magana game da Allah sai gaskiya. An sannan ku sani innamal masiha Isa ibn Maryam rasulullah, lallai shi Yesu Almasihu dan Maryamu manzon Allah ne. Sannan wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalmar shi da jiha Maryamu. To gashi Qur'ani ya ce kalmar Allah ne.
To, kalman Allah kuwa?
Sannan su kuma suna ganin ai kalmar Allah ai Allah ce. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Now sai mu dawo ga aya ta Yohana sura 1 da mu dube ta mu gani da kyau.
To.
A na farko dai Yohana sura 1 aya 1 ba maganan Allah ba ce,
Na'am.
ba maganan Yesu Almasihu ba ce, maganan John the historian ce, wani Yohana ne masanin tarihi ya yi shi.
Na'am.
Ƙoƙarin yake ya iya bayanin tashi fahimta akan matsayin Yesu Almasihu. Ba maganan Allah ba ce, Ba maganar Yesu Almasihu ba ce.
Shikenan.
Sannan ko Yohanan da ya rubuta wannan abun, ana da shakkun cewa ba shi rubuta littafin ba.
Kuma du.
Da za ka karanta littafin Yohana din a sura ta 21 aya ta 24, za ka ji bayanin da yake cewa wannan Yohana din yake cewa shi wannan mutumin, this is a man, shi ne wannan wani mutum ne wanda yake mun gwada shi, mun yarda da shi, kuma mun amince da shi. Kaga da shi, mun gwada shi, mun amince da shi, wani mutum ne. Ya za ka rubuta littafi kai da kanka, sannan kana magana kan kanka, kana one third person singular, shi, shi, kamar he, he? Kaga bai yiwa. Sai dai ka ce ni kaza ne, ni kaza ne. To wannan maganar da ya addressing kansa ya ba ma'abota ilimin Bible shakku cewa ba shi littafin nan ba, a cikin Yohana Sura 1 21 24.
Haka.
To wannan ya kawo shakku. Kaga na farko ba maganar Allah bace, na biyu ba maganar Yesu Almasihu bace, sannan wanda ma aka ta'allaka maganar da shi babu tabbacin shi ya rubuta.
To.
Na farko kenan. Magana ta biyu, sai mu koma mu yi analyzing wannan, wato mu dubi abun nan dibi na hakika na hankali da kwanciyar hankali, mu duba mu gani me take nufi.
Na'am.
A kalman with mahaɗaya ce, abin haɗawa ce, kalma ce ta haɗa magana guda, ake kiranta conjunction a turanci. Idan aka ce "In the beginning was the word", a farko akwai kalma, sannan wannan kalma was with God, tana tare da Ubangiji. Kaga with nan kalma ce da ke haɗa abu biyu wuri ɗaya. Saboda haka ba ta nufin cewa abun nan matsayinsa guda da wannan, a abubuwa ne guda biyu daban-daban a haɗin lokaci guda, shine with, shine conjunction ɗin. Na farko kalma ce, kalmar nan tana tare da Ubangiji kenan. Daga farko akwai Ubangiji, akwai kalma, sannan kalmar nan Ubangiji ce. Kenan an samu Ubangiji nawa kenan?
Uku kenan.
Farko ga kalma, ka duba abin nan, farko Ubangiji kalma ce, kalmar nan tana tare da Ubangiji, sannan ita wa kalmar Ubangiji ce. Ubangiji biyu kenan akwai.
Eh, biyu aka samu.
Kaga wannan kuma ya saba wa karantar Yesu Almasihu, ya saba wa karantar Bible cewa Ubangiji ba biyu ba ne, ai guda ne. Wannan analysis na farko kenan.
Eh.
Na biyu, na uku kenan, na biyu kenan, na uku, shin menene ma'anan kalma a nan?
Yawwa. Ita gudan kalimar ba?
Ita kalmar me ma'ananta? To idan ka duba ɓangaren janibi na musulunci, za ka kalmar nan abin da take nufi, wato the creative power of God, shine kalmar kun fayakun. Inna ma amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun.
An naqula lahu.
Allah ya ce idan yayi niyyar yin abu, abin da zai ce masa kai kun zamo, fayakun, sai ya kasance.
So a musulunce kaliman nan wa kalimatuhu alqaha ila Maryama da duk inda ta zo, ma'ana kun shine kalimar.
Eh, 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 kun fayakun, ka kasance kai, ka kasance cikin cikin mai mu, sai ya kasance.
Eh, haka kuma aka yi shi ɗin.
Haka aka sai kasance. Shi yasa Allah ya ba mu misalin haka din a cikin Qur'ani har cikin aya ta 3, a sura ta 3 aya ta 59.
Na'am.
Allah ya ce inna mathalar Isa inda Allahi ka mathalar Adam khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakunu. Kwatankwaci ko kuma misalin Isa Yesu Almasihu a wurin Ubangiji shine kamar me? Kamar misalin Adamu. Allah ya halicci Adamu da yumɓu ko laka ko ƙasa, sai ya ce masa me? Kasance, zamo, kun fayakun, shine kalman.
Wannan a musulunce kenan.
A musulunci kenan. To a cikin Bible din ma wannan muƙaranar da Allah ya ta Annabi Isa da Annabi Adam akwai ta a Bible ai.
To su fa? To.
Akwai ta cikin littafin abun nan, wasiƙa ta farko ta Korintiyawa, sura ta 15 aya ta 45.
Na'am.
Ubangiji yake cewa, abun nan, Bulus yake cewa wato Adamu shine Adamu na farko, sannan Yesu Almasihu shine Adamu na biyu. Adamu na farko an halicce shi da ƙasa ko da laka ko da yumɓu. Adamu na biyu kuma shine Yesu Almasihu, an halicce shi da ruhi mai tsarki. Amma ga ya kawo mu karar cewa wannan shine na farko, wannan shine na biyu kenan.
Eh.
Inna masala Isa inda lahi ka masala Adamu.
Eh.
To kalmar kun fayakun ɗin nan wanda muka ce ita ce creative power of God. Ubangiji ya amfani da ta wurare da dama a cikin Bible.
Na'am.
Da za mu dubi halittar sammai da ƙasai da halittar duniya da Ubangiji ya tarihin haka. A sura ta farko, littafi na farko a cikin Bible shine Genesis, wato Farawa, sura 1 aya 3. Ubangiji na son ya halicci haske, sai ce "Let there be light", and there was light.
Na'am.
Let there be, kasance kawai. Kawai haske ya kasance, sai haske ya kasance. Kamar da ya ce ga Isa ɗan Maryamu kun fayakun, kun sai ya kasance. To sai ya ce "Let there be light", and there was light. Sai ya ce "Let the earth bring forth living creatures of their kind."
Ya ce ƙasa ta fitar da abubuwan da ke rayuwa a ƙasa daban-daban, iri daban-daban. Kawai sai ga giwa, ga zaki, ga damisa suna ta fitowa. Kasance kawai sun kasance.
Ita ma kun ɗin ne.
Kunne kawai sai fa ya kunu. To wannan wani janibi kenan, ɓangare daban na bayanin kalmar kun fa yakunu kenan. Wato wannan kalmar, ma'anan kalma kenan. Sai mu sake duba cikin Bible mu gani miye ma'anan kalmar. Ubangiji ta'ala da zai halarci sammai da ƙasai, a cikin Bible in ka duba littafin Zabura Sura 33 aya ta 6, shine Psalm kenan, Sura 33 aya ta 6, Ubangiji ya ce ya halarci sammai da ƙasai by his word and by his command the sun and the moon appears, the sun, the moon and the stars appears.
No.
Wato kalmar sai amfani ta yi halitta sammai da ƙasai, sannan by his command, shine kalmar shi yanzu, command ɗin shi, sai ga rana da wata da taurari sun abin nan sun bayyana.
Eh.
Kenan idan ka ce Yesu Almasihu shine kalma, kenan sai a ce da Yesu Almasihu ne ya halitta sammai da ƙasai, da ya yi Yesu Almasihu sai ga rana da wata.
Eh. Haka ne.
Kaga ba ma'anan kalma ba kenan.
Eh.
Kalmar sai na yin command ɗin shi, umarnin da yake bayarwa, kasance kaza sai ya kasance.
Eh, umarni.
Haka ma in ka duba Zabura abin nan Sura 33 ayar 9, za ka ga misalin wannan. Ka koma Ibraniyawa har yanzu Sura ta 11 aya ta 3 zuwa aya ta 5, za ka kuma abin da Allah ya ce, watan da gangan ne suka kawo da kai ga maganan Allah da ya faɗa tun can farko. Ya ce da umarninsa ne ya halicci mai da ƙasai, sannan ya ce da umarninsa ne ya halicci abin da ake gani da abin da ba a gani. To gaji wata magana yanzu, ya halicci abin da ke rayuwa wanda ake gani cikin abin da ba a gani. Kalmar nan tasa ai ba ka ganinta.
Ƙwarai kuwa.
Kana ganin magana in kai ta?
Ina ko?
Ba za ka ganta ba. To kalmar nan ce wadda ba a gani, da ita Ubangiji ya halicci abin da ake gani. To ba a ganin Yesu Almasihu?
Ana ganin.
In shine kalma ake nan abin nan an samu abin nan. To tunda ba ana ganin sa kenan, ba shi ba ne aka amfani da shi wajen halittar samai da ƙasai.
Haka ne.
To wannan magana in ka duba Ibraniyawa Sura 11 za ka ganta. Sannan hawaye ka duba a littafin Peter na farko Sura ta 3 aya ta 5 ko kuma ta 3 zuwa ta 5, za ka ga wa'annan.
No.
Wannan shine ma'anan kalmar da suke amfani da ita.
No.
To akwai kuma wasu abubuwa da yawa.
Yawwa, to dama na fahimci wannan darasi namu ba zai kai ga mu ƙarƙare ba sai mun yi wane ne Annabi Isa kashi na uku.
Kamar misali. Na'am.
Domin kaga muna da batutuwa dangane da maganan ya zo don ɗauke zunubai, an gicciye shi, duka ba za su samu shiga ba. Sai dai a nan sai in ce ko da mu cika shi inda wani shubuhan ko wani abin da suke faɗa ɗin sai mu dasa aya.
Na'am. Saboda akwai abun da yake da muhimmanci kamar miracles, mu'jizozin da ya da yawa daban-daban suna cikin dalilansu da yasa suke cewa Allah ne.
Na'am. Eh. To.
Ya kamata a fidda su kuma a yi bayanin su, a gano cewa waɗannan abubuwan da yi akwai wasu wanda suka yi su kamin shi, ba a kira su Allah ba, ba a kira su Ubangiji ba.
Eh. To da su taho a gurguje don lokacin mu ƙanƙani ne.
Zai za su To ko mu bar shi wani kuma abun nan
Eh, to ko za mu iya bari sai mu ɗora tun da duka bayanin dai.
mu ɗaura gaba in Allah ya kaddare mun samu dawowa kuma a wani abun nan, to Allah ya samu dace.
Eh. Eh. To masu kallo da sauraro, yau ma dai abokin tafiyan namu ya ɗaga mana hannu, wato lokaci. Don haka za mu dasa aya a daidai wannan gaba ɗin. Amma ku biyo mu insha Allahu a darasi na gaba, domin wannan bata cika she ba. Da izinin Allah za mu yi wane ne Annabi Isa alaihi salam kashi na uku. A madadin shi Malam Shehu Usman Abubakar da ya yi tattaki don amsa gayyatar mu, ni Abubakar Muhammad Rariya da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
All across ocean and land,